Hukumar kwastan ta ƙasa reshen jihar Katsina ta ce ta tara kuɗaɗen shiga na harajin duti har sama da naira miliyan 179 a cikin watan Nuwamban da ya gabata na 2022. Kwantrolan hukumar na jihar, Dalha Wada Cedi, wanda ya sanar da hakan a yayin da yake yi wa 'yan jaridu jawabi akan nasarorin da aka samu a watan na Nuwamba, ya ce wannan na nuni da samun ƙarin naira miliyan 58 na kuɗaɗen shigar, kwatankwacin ƙarin kashi 47 cikin 100 idan aka kwatanta da abin da aka samu a cikin watan Oktoba.
To Allah da ya kwansa, cikin wannan wata na Nuwamba da ya tafi an sami miliyan 179 wanda da dubu 200, wanda ya kasance an samu ƙari a kan wancan watan na miliyan 58, wanda an ka tafi da shi akan kaso bisa ɗari zai ba kaso na 47 bisa ɗari. That is, da turanci a ce maka 48, 47% increase, wato abin da aka samu ci gaba akan wancan watan. Kamar yadda wancan watan muka gaya muku na September, abin da muka tara aka samu kaso bisa ɗari na 61 a Oktoba, to yanzu ma an samu kaso 47 akan abin da aka tara a Oktoba a wannan Nuwamba ta wuce.
Wada Cedi ya kara da cewa hukumar ta kuma samu nasarar kama wasu mutane huɗu da ake zargi da fasakorin kayayyaki ba bisa ka'ida ba, ko da yake dai an riga an ba da belin su na wucin gadi har zuwa lokacin da aka kammala gudanar da bincike.
Station wagon guda biyu, kowane darajarsa ya kama kan miliyan 2,025,000 su biyun duka. Kuɗin da aka samu darajar ta kama miliyan 119,245,538. A cikin ne muka ce mun kama mutum huɗu a game da wannan al'amari na abin da muka tsare. Mun gaba da mun samu mutum huɗu a ciki wanda mun kamo su, kuma halin yanzu mun ba su abin da ake kira beli a hukunce.
A cewar kwantrolan kwastan din na jihar, hukumar ta kama ɗimbin kayayyakin da suka hada da abinci da dilolin gwanjo da motoci da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum da aka shigo da su ƙasar nan ta barauniyar hanya.
Akwai abin da ba ku saba gani ba, shi ne ake kira Indomi, amma ba ta ci ba, ta salansar motoci. Ko kai ko ni dai an taɓa sace mana in mun kai mota gyara ko mun kai mota gareji. Wannan tilas ne, yana faruwa da gobe, goma zai faru ma yana faruwa. Mun same ta kusan mai kilogram 973, wanda ta kama miliyan 74,921. Muna da aya babban buhu mai 100 keji 100 guda 12, wanda darajar ta kama 360,000.
Cedi ya alakanta nasarorin da hukumar ke samu da jajircewa da kwarewar jami'an hukumar game da goyon bayan da suke samu daga sauran hukumomin tsaron da ke jihar ta Katsina. Ya ce a yanda shekarar 2022 ke karewa, hukumar za ta bullo da karin dabarun bankaɗo masu ƙoƙarin kare dokokin gwamnatin tarayya na yaƙi da ayyukan sumoga, inda ya gargaɗin cewa har yanzu iyakar Jibiya ce kaɗai aka buɗe, sauran iyakokin jihar kuma a garkame suke. Don haka akwai buƙatar ganin al'umma na kiyayewa da dokokin kasuwancin ƙasa da ƙasa don gujewa hushin hukuma. Murtala Sani Malumfashi daga nan Jakadiya.